شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin waɗannan darussa masu albarka, waɗannan darussan da muke gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a wannan rana ta Talata, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya zamanto cewa ya yi daidai da 22 ga watan Mayu na shekara ta 2018 bayan haihuwa Annabi Isa. Jiya mun kammala tafsirin Suratu Al-Fatiha, wacce ake ce mata Ummul Qur'an. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu faro daga Suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alif lam mim. Wannan harfa waɗanda suke guda uku wanda suka zo a farkon wannan surar da kuma ire-irensu waɗanda suka zo a wasu surorin, irin su qaf, irin su tasin mim, irin su nun da sauran irin waɗannan harfan, ana ce musu alhuruful muqatta'a. Wannan alhuruful muqatta'a waɗanda Allah subhanahu wataala ya buɗe wasu daga cikin surori da su, malamai sun yi saɓani a kansu, shin suna da wata ma'ana ta musamman ko kuma ba su da wata ma'ana ta musamman? Amma dai mafiya yawan malaman tafsiri idan suka zo wannan harfa suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, mana Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san abin da yake nufi da wannan harfa. Saboda haka waɗannan harfan, akwai irin su Abdullahi bin Abbas da wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi ƙoƙari wajen fassara wasu daga cikin waɗannan harfan, amma zance mafi inganci shine Allah ne mafi sani game da waɗannan harfan abin da suke nufi. Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo waɗannan harfan ne domin ya zamanto cewa ya nuna ijazul Qur'an. Wannan yasa wasu daga cikin malamai suna fassara wannan ayar da take cikin Suratul Ali Imran da cewa huruful muqatta'a take nufi, mana al-mutashabiha, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا من عند
Yaquluna amanna bi.
والراسخون في العلم يقولون
Wa ta'ala a cikin wannan aya da take cikin Suratu Ali Imran yana cewa shine wanda ya saukan maka da littafi, wanda a cikin wannan littafin akwai muhkamat, wato ayoyi waɗanda an san fassarar su kuma an gane su yadda ya kamata. Allah ya ce hunna Ummul kitab, su ne mafiya yawan ayoyin Qur'ani, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma ayoyi waɗanda suke Allah ne ya san manufarsu, shine masta'athar Allah bi ilmihi duna khalqihi. Sai yake cewa waɗanda suke da karkata a cikin zuciyarsu to suna bin waɗannan ayoyin waɗanda ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma su waɗanda ya zamanto cewa sun yi imani, to suna cewa kawai sun yi imani da wannan aya duk da cewa ba san fassara ta ba. To inda abin yake shine, idan muka ce waɗannan ayoyin suna cikin mutashabihat, inda abin da ya jawo saɓani wajen sanin fassarar su yake shine wajen saɓanin da malamai suka yi a daidai ina ne ya kamata a yi waƙafi. Akwai malamai waɗanda suke su ne jumhur, idan suka zo suna yin waƙafi a daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, mana ba wanda ya san, babu wanda ya san abin da suke nufi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka kalla za mu ga akwai waƙafi na dole a nan gurin. Da haka duk wanda ya tsaya a daidai wannan waƙafin to zai zamanto cewa in mun ce waɗannan alhuruful muqatta ɗin suna cikin mutashabihat, to zai zamanto cewa banda Allah ba wanda ya san su. Saboda duk wanda ya ɗau Qur'anin sa, musamman bugun fat, zai ga mimun a daidai gurin. Ma'anar mimun tana nufin dole ya zamanto ka tsaya a gurin. Saboda haka sai ya zama warrasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, sai ya zama jumla ce isti'nafiya, mana waɗanda suka kafa a cikin ilimi suna cewa mun yi imani da shi. Saboda haka su ma ba sa tattaunawa game da ma'anar wannan aya. Akwai malaman da kuma suke ba sa yin waƙafi a daidai nan gurin. Saboda haka idan suka zo suna karantawa hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Saboda haka sai ya zama rasikuna fil ilm aqafi ne akan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai ya zama Allah ya san ma'anarsa, su ma waɗanda digadigansu suka tabbata ilimi sun san ma'anar waɗannan ayoyin. Saboda kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ana minar rasikhina fil ilm, kamar yadda ya zo a wasu ruwayo. Dan haka dai abin da ya fi inganci wajen waɗannan huruful muqatta'a din shine mutum ya ce bai san ma'anarsu ba, Allah ne ya san ma'anar waɗannan ayoyi waɗanda ya fara farkon surori da su, waɗanda ayoyi ne a ƙira'a Hafs, amma kuma a ƙira'a Warshu za ka ga ana haɗe su ne da wacce ta zo a bayanta. Haka ne kuma Nura, nun wal qalami wa ma yasturun, kaga aya ɗaya ne. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, aya ɗaya ne a ƙira'a Warshu, amma a ƙira'a Hafsu alif lam mim aya ce, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin ita ma aya ce mai zaman kanta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu kokonto a cikinsa. Ko kuma idan za mu fassara ta asali ta lugar Larabci sai mu ce zalikal kitabu, ma'ana wancan littafi, haka ya kamata a fassara, saboda idan ya zamanto cewa ishara ce ta kusa to ba za a ce zalika ba, sai dai a ce zaka ko wani abu makamancin haka. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ce zalika, wanda zalika ana amfani da ita wajen abin da yake nesa ko abin da yake tsaka-tsaki. Amma kamar yadda suka faɗa shi Alkur'ani a nan gurin zalika da aka faɗa ana nufin wannan. A Larabci, a ka'idar Larabci, ana iya amfani da lafazin da ake ishara ga abin da yake nesa, amma don a yi ishara ga abin da yake kusa, ba don wani abu ba illa saboda matsayin abin da girmansa da kuma mahimmancinsa. Saboda haka sai a ce zalikal kitab.
Zalikal kitabu a nan gurin yana nufin wannan littafi, tare da cewa kuma asalin Larabci zalika ba ta nufin wannan. To amma a nan gurin an yi amfani da zalika don a yi nuni zuwa ga uluwul manzila, ya nuna cewa girman matsayin Alƙur'ani mai girma. Alkitab yana daga cikin sunayen littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda littafin Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye waɗanda suke masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da sunaye wanda Suyuɗi a cikin littafin sa na Itqan ya kawo sama da sunaye 50, amma dai akwai sunaye waɗanda suke mashahurai waɗanda wasu malaman suka faɗa wanda ba su wuce guda biyar ba. Akwai dai Alƙur'ani shi kan shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da sunan Alƙur'ani a gurare da yawa: inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Sannan kuma akwai Alfurqan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ko nazzala alayka alkitaba. Nazzala alayka alkitaba.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل الفرقان.
Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da suna Alfurqan a nan gurin, ya kira shi da suna Alfurqan saboda kaga shi ma suna ne daga cikin sunayen da malamai suka ce suna ne na Alƙur'ani. Sannan yana daga cikin sunayen Alƙur'ani mashahurai shine azzikir. Inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Wannan shi ma suna ne daga cikin sunayen Alƙur'ani. Akwai sunayen da kuma malamai suka yi saɓani akan sunan Alƙur'ani ne ko kuma sifa ce, irin su Shifa da sauransu. Waɗannan sunayen suna daga cikin sunayen da su iya kawo sa amma malamai sun yi saɓani shin suna ne na Alƙur'ani ko kuma ba suna ba ne, kawai sifa ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la raiba fihi. Abin da yake nufi da la raiba fihi a nan shine wannan la ɗin la ce annafiyatu lil jins a wajen malaman nahau. Saboda haka ma'anar la raiba fihi shine la shakka fihi bi wajhin min al wujuh, mana babu kokwanto cewa wannan littafin ya zo ne daga ubangijin talikai, shine ma'anar la raiba fihi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin ayoyin farko na suratul Sajda inda yake cewa alif lam mim.
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب من الله، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Dan haka abin da yake nufi da cewa la raiba fihi a nan gurin, ma'ana daga ubangijin talikai yake, ba wani kokonto. Kuma daga cikin abin da yake nuna cewa baya babu kokonto cewa daga ubangijin talikai ne shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa ba wani wanda ya iya zuwa da irin shi. To wannan shi kan shi yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa daga ubangijin talikai yake. Allah subhanahu wata'ala ya yi tahaddin mutane da cewa su zo da kwatankwacin Alkur'ani, amma ba su iya zuwa ba, kamar yadda yake cewa wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله، فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in dai har kuna kokonto, kun zamanto kuna kokonto cewa abin da muka saukarwa da bawanmu ba haka ba ne ko kuma ba daga gare mu yake ba, to ku zo da koda sura ne kwatankwacinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tahaddin mutane ma gaba ɗaya da aljanu cewa inda ma za su taru su duka ma ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alkur'ani ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra: qul la in ijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Kulla in ijtama'atil insu, ka gaya musu inda aljanu da kuma mutane za su haɗu, ala an yi atu bi mithli hadha alquran, domin su zo da kwatankwacin wannan alqur'anin, la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Dan haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Saboda haka wannan yasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Musailamatul Kazzab, wanda shi ma ya da'awa cewa an saukan masa da wani littafi na musamman kamar yadda aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ya zo, Abdullahi bin Mas'ud yana gurin, sai ya ce, "Me aka saukar maka?" Sai ya ce an saukan mai da wata sura, ya wabar ya wabar, innama anti udhunani, innama anti udhunani wa faqar wa sa'iruki haqrun faqar. Saboda haka ya ce wannan ita ce surar da aka saukan masa. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud, saboda ya nuna masa makura wajen ƙaryata shi, sai yake cewa da shi, "Innaka ta'lamu anni a'lamu annaka takzib." Yace innaka ta'lamu annaka ta innaka inni innaka ta'lamu anni a'lamu annaka takzib. Yace wallahi ka san na san ƙarya kake. Wannan shine makura wajen ka ƙaryata mutum. Kaga yanzu misali idan ka ce wallahi ƙarya kake, kaga wannan daraja ta farko kenan. Amma na biyu ka ce masa ka san na san ƙarya kake. Na darajar farko shine ka ƙaryata mutum, ka ce ƙarya kake abin da ka faɗa. Ta biyu ka ce na san ƙarya kake. Ta uku kuma ka ce ka san na san ƙarya kake. Mana kai kanka ka san tatsuniya kai. To kuma sannan ya haɗa da rantsuwa, kaga kusan daraja huɗu kenan wajen taukidin ya ƙaryata shi. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna Alƙur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Nisa, afala yatadabbaruna alquran?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alquran, ba sa jujjuya alqur'ani, ba sa nazarin shi, ba sa duba ma'anoninsa. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda a ce alqur'ani ba daga Allah yake ba, to da sai an samu saɓani mai yawa. Misali can a faɗa abu kaza, nan ya zamanto an rushe. Yanzu ku kalli constitution da 'yan adam suke yi, duk bayan 'yan shekaru sai an yi amendment, an gyaggyara can, an gyara can, an gyara can. Amma wannan Alƙur'anin da yake daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, gashi nan ya kammala saukatin shekara 1429, amma har yanzu wannan Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haka yake, kuma har yanzu ba wani abin nan cin karo da yake da shi, wanda duk lokacin da ka karanta shi za ka ji kamar kana karanta Alƙur'anin da aka saukar da shi jiya ne. Yanzu ko rubutunka ne ka rubuta, in dai ka cika yawan maimaita shi, to ina tabbatar maka za ka ji ka gaji da karantawa. To amma da yake maganar Allah subhanahu wa ta'ala ce, shi yasa duk lokacin da ka karanta sai ka ji daɗi. Shi yasa a lokacin da kafiran Makka suke shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci, suke ganin cewa wannan Alƙur'anin kawai tatsuniya ce, ya zamanto ɗaya daga cikinsu, ina ga Walid bin Mughira ne, ya je ya zamanto ya raɓe, ya ji wannan abin nan ɗin, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Yana dawowa sai aka ji yana yaban Alƙur'ani.
Yana cewa wa inna alaihi laqalawa, yana yaban Alqur'ani da irin tsarin da Alqur'ani yake da shi. Saboda haka sai suke cewa ma nara illa anna Muhammad qad saharaka, kawai annabi Muhammad ya maka sihiri. Saboda haka Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya yi masa baiwa, ya kuma zamanto cewa gagara ba ne. Kuma daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Alƙur'ani ya zamanto akwai tsananin fasaha a ciki shine saboda kasancewar Alƙur'ani mai girma ya zo ne a lokacin da Larabawa suke takama da fasaha, suke takama da harshe, wanda za ka ga tun a zamanin jahiliya a lokacin akwai kasuwanni irin su kasuwa Ukaz da sauransu, inda ake baje kolin waƙoƙi, inda irin su Nabigatu Zibiyani ya zamanto cewa suna zuwa su hukunci a tsakanin mawaƙa. To don haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya nuna mu'jiza, sai ya kawo Alƙur'ani, shi ma ya zama mai tsananin fasaha ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zamanto ya samu ɗaukaka akan ragowar mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hudan lil muttaqin, shi Alƙur'ani shiriya ne ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ware masu tsoron Allah saboda iya su ne waɗanda ya zamanto suna amfana da Alƙur'ani, saboda wanda ya zamanto ba shi da tsoron Allah, idan ya zamanto cewa ya karanta Alƙur'ani, Alƙur'anin zai iya ƙara karkatar da shi, Alƙur'anin zai iya ƙara masa ɓata. To don haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Me ake nufi da attaqwa? Attaqwa shine a bin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi da kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Umar bin Khattab ya taɓa tambayar Ubayy bin Ka'ab, inda yake tambayarsa menene ma'anar attaqwa, me ake nufi da attaqwa? Sai yake cewa ya amiral mu'minin, amma salakta tariqan za shaukin? Yace ya kai shugaban muminai, amma salakta tariqan za shaukin, baka taɓa bin hanyar da take da ƙaya ba ne? Qala na'am. Qala fa madha fa'al? Qala hazzartu wa shammar. Sai ke cewa ai na dan daga tufana ne saboda kar wannan ƙayar ta taɓa tufana. Sai ce fa zalika taqwa, wannan shine tsoron Allah. Dan haka abin da ake nufi da tsoron Allah shine mutum ya yi ƙoƙari wajen ya ga cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya nisanta. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya duk abin da Allah ya umarni da shi yana aikata, duk abin da Allah ya hana yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya nisanci wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Babban abin da zai sa mutum ya zamanto cewa ya bar zunubai, ya nisanci zunubai, shine idan mutum ya zamanto yana tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Suratu An-Nisa, Allah yake cewa innama taubatu ala Allahi.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar yana nuna cewa rashin sanin hakikaninsa ne ya sa ake saba masa, saboda duk mutumin da yake tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata, to zai nisanci saban Allah. Shi yasa gwargwadon yadda mutum yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon yadda zai zamanto cewa ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma kimanta shi yadda ya kamata. Akwai wani saurayi da ya taɓa zuwa wajen Ibrahim bin Adhama, inda yake ce masa yana so zai saba wa Allah. Saboda haka sai Ibrahim bin Adhama yake cewa da shi, za ka iya saba wa Allah Amma da ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyar. Saboda haka sai saurayin yake cewa, faɗe su na ji. Sai yake cewa, na farko, idan ka saba wa Allah, to ka fita daga duniyar da ya halitta. Sai yake cewa, ai wannan ba zai yiwu ba, saboda duk inda mutum ya shiga halittar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai ya ce, to na biyu, idan za ka saba wa Allah, to ka daina cin arzikinsa. Sai yake cewa, ai ba wani abu da zai zamanto cewa mutum ya ci a duniya wanda ba arzikin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Duk abin da mutum zai ci, to zai zamanto cewa arziki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai yake nuna mai, yanzu ba za ka ji kunya ka ci arzikin Allah kuma ka saba masa ba? Kamar mu ne yanzu mun zo nan a matsayin baƙi ga mutanen Katsina, kaga ba za mu so ya zamanto mun yi wani abu wanda yake zai bata wa mutanen Katsina rai ba. To haka Allah subhanahu wa ta'ala muke da shi, kasancewar gaba ɗaya muna rayuwa ne a cikin arzikinsa, muna kuma rayuwa ne a cikin duniyar da ya halitta. Na uku sai yake cewa, idan ka saba wa Allah, ko kuma idan za ka saba wa Allah, to ka ɓoye inda ba zai ganka ba. Sai yake cewa, ai Allah la takfa alaihi khafiya, ba wani abu da yake ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu yake cewa, idan ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ranar alkiyama idan mala'iku suka zo za su tafi da kai wuta, to ka ce ba za ka ba, kai aljanna za ka tafi. Sai yake cewa, ina, ai mala'iku sun fi ƙarfi na. Na biyar sai yake cewa, idan ka saba wa Allah, ranar alkiyama idan aka baka littafin ka, to ka ce ba kai ne ka aikata wannan abin da ka gani a littafin ka ba. Sai saurayin ya fashe da kuka yana cewa, ainal kiramul katibun, ainal kiramul katibun. Ai akwai mala'iku waɗanda suke rubuta duk abin da mutum ya aikata, saboda haka suna nan, dan haka shi ba zai iya zamanto cewa ya kubce musu ba. Inda mutum zai zo aikata zunubi, ya zamanto cewa yana tuna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar waɗanda Aliyu bin Adhama ya gaya wa Ibrahim bin Adhama ya gaya wa wannan saurayi, to da mutum da yawa bai aikata zunubi ba. Saboda yanzu mutum akwai abubuwan da yawa da ba zai so matarsa ta gan shi yana yi ba, akwai abubuwan da yawa da ba zai so mahaifinsa ya ga yana yi ba. To ya tuna fa cewa duk abin da yake aikatawa, shi kuma Allah la takfa alaihi khafiya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, yawma idin tu'raduna.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
So lokacin da za a bujiro da ku, ba wani abu da zai zamanto ya kubce wa Allah ko kuma ya ɓoyi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Komai da komai yana ji ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, alladhina yu'minuna.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Alladhina yu'minuna bil ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa wannan alqur'ani shiriya ne ga waɗanda suke muminai. Su wane ne muminai? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayani game da muminan, sai yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Me ake nufi da gaibi? Abin da ake nufi da gaibi shine kullama gaba anka, duk abin da baka iya ganin sa. Saboda haka gaibu a nan shine muminai sun yi imani da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su labari waɗanda ba sa gani. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa ya halicci mala'iku. Duk cikin mu nan ba wanda ya taɓa ganin mala'ika, amma kuma duk da haka mun yi imani da waɗannan mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halitta duk da yawansu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Saboda haka kaga mala'iku Allah bai san, Allah maɗaukakin sarki ne kawai ya san yawansu, ba wani ɗan adam wanda ya san yawan Mala'iku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sama ta yi ruri saboda babu wani guri a sama wanda za ka iya sanya 'yan yatsu biyu ko uku face akwai mala'ika wanda ya sujjada ko kuma ya ruku. Kaga suna da yawan gaske, amma ba mu taɓa ganin su ba. Duk da haka kuma mun yi imani da su. Aljanu ma ba mu taɓa ganin su ba. Har waɗanda suka taɓa ganin aljanu ma a cikinmu, to sun gan su ne a siffan mutane, amma ba su taɓa ganin su a siffar su ta hakika ba. Aljanna da wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari game da aljanna da kuma wuta, amma ba mu taɓa ganin aljanna ko wuta ba, kuma duk da haka mun yi imani da su. To wannan shi ake kira gaibu. Saboda haka yana daga cikin siffofin muminai sun yi imani da gaibu, wanda duk mutumin da bai imani da waɗannan abubuwan waɗanda suke a ɓoye, waɗanda ba mu taɓa ganin su ba, to ba mumini ba ne, ba cikakken mai imani da Allah ba ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto cewa ba zai saka shi a aljanna ba saboda ba mumini ba ne. Domin yana daga cikin sharɗan imani, dole sai ka yi imani da waɗannan abubuwan. Amana rasulu bima unzila ilaihi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله.
Kaga dole duk sai ka yi imani da manzanni, ka yi imani da mala'iku da littattafai, sannan za ka zama cikakken mumini, kamar yadda wannan ayar ya zamanto cewa ta tabbatar da haka. Wa yuqimuna salata, kuma suna tsayar da sallah. Idan muka kalla, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani idan zai yi magana game da sallah, baya cewa suka yi sallah, sai dai ya ce suka tsayar da sallah, saboda akwai bambanci tsakanin yin sallah da kuma tsayar da sallah. Mutane da yawa suna yin sallah amma ba sa tsayar da sallah. Akwai bambanci tsakaninsu. Tsayar da sallah, kamar yadda al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗa a cikin littafinsa Taisirul Karimul Rahman, Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamin Mannan, yana cewa tsayar da sallah ya kasu kaso biyu: akwai iqama zahira, akwai kuma iqama batina. Iqama zahira shine idan mutum ya zo zai yi sallah, ya zamanto ya yi ta da sharɗanta da kuma rukunanta, ya zamanto ya yi sallar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi ruku'u, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sujjada, da yadda aka koyar da dukkan abubuwa. Ina fatan muna ganewa. Sannan kuma ya yi ta da shar'anta, ya yi ta da alwala, yana mai sitarci al'aurar shi. Wannan shi ake kira al'iqama az-zahira. Wannan shi ake kira al'iqama az-zahira. Akwai kuma iqama batina, wanda shine asalin haƙiƙanin sallah. Ma'ana ya zamanto mutum ya yi sallah yana mai hankaltar abin da yake yi a sallah. Mana lokacin da yake yin sallah, ya zamanto cewa yana tuna duk abin da yake yi a cikin sallah. Wannan shine sallah ta haƙiƙa. Kuma gwargwadon abin da ka riska a sallar ka, gwargwadon ladan da za ka samu. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wanda zai yi sallah laisa lahu illa tus'aha, mana zai samu 1 bisa taran abin da yake sallah ne. Akwai wanda zai yi sallah laisa lahu illa thumuna, 1 bisa 8. Akwai wanda in yi sallah ya gama, za a bashi rabin ladan sallar shi ne. Saboda me? Saboda gwargwadon abin da ya hankalta a sallar, gwargwadon abin da zai samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya sanya lada mai girman gaske ga duk mutumin da ya sallah lam yuhaddis fiha nafsu, lam yuhaddith fiha nafsahu, bai yi zancen zuci ba a cikin sallah. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da girma a sallah. A magabata na gari za mu ga irin yadda suke kulawa da sallah da kuma irin yadda suke jin daɗinta. Kamar yadda aka rawaito Abu Muslim Alkhawlani, duk lokacin da ya zamanto iyalansa za su yi hayaniya ko hauragiya, to sukan bari, ko su surutu, sukan bari sai ya fara sallah, saboda in ya fara sallah ba abin da yake ci.
Baya jin komai, ko da an yi surutu ko an yi hayaniya a kusa da shi, ba abin da zai ji. Da haka shi yasa akwai alamar tambaya mutum a yi wani abu a kusa da shi yana sallah, kuma idan ya gama ya ba da labarin duk abin da ya faru. Wannan yana nuna cewa bai samu ladan sallarsa duka ba. Akwai wani mutum da ake ce mai Majnunu Laila. Duk mutanen da suka karanta Al'adabul Arabi sun san Majnunu Laila, wanda wani mutum ne wanda yana tsananin son budurwarsa wacce ake ce mata Laila. Yana masifar santa sosai da sosai. To akwai lokacin da ya ga karen budurwar shi, ya bi karen nan da gudu, ya bi shi da gudu. Saboda haka bayan ya dawo, sai wasu da suke yin sallah sai suka ce, "Da za ka wuce ka tsallaka mana sallah." Sai ya ce, "Ƙarya kuke yi, ni ban tsallaka muku sallah ba." Sai suka ce, "Wallahi da za ka wuce ka tsallaka mana sallah." Ya ce, "To in dai da gaske ne na tsallaka muku sallah, to ku sake sallah." Ya ce, "Saboda yaya aka yi kuka gani, ku da kuke gaban Allah?" Ya ce, "Ni karan budurwata na gani, na bi shi da gudu. Saboda haka lokacin da na wuce, ni wallahi ban gan ku ba. To ku ya aka kuka gani? Ku kuna gaban Allah subhanahu wataala, kun ga sannan na wuce, amma ni karan budurwata na gani, ban kula da ku ba. Ya aka ko kai kuka gani? Saboda haka tunda har kuka gani, kawai ku sake sallah. Wannan ya nuna ba sallah kuke yi ba." To kaga abin da Majnunu Laila ya faɗa ta wani wajen haka ne, saboda yanzu misali za a ga mutum ana yana yin sallah, amma duk abin da ya faru a kusa da shi ma da minti 3 duk zai iya ba da labari. To kaga a fatawan Majnunu Laila kawai zai sake sallah ne, saboda bai yi sallah ba. Saboda haka shi Majnunu Laila atabau ya ƙi yadda ya ba su haƙuri, saboda a tunaninsa kwata-kwata ma sallar da ya tsallaka ba sallah ba ce, saboda bai kamata a ce sun gan shi ba. Shi karan budurwar shi ya gani, ba ma budurwar ba. Saboda haka ita kanta budurwar ba ta kai girman Allah ba. To in da budurwar ya gani, ya ta yawa zai gani ma? Asalin ba abin da zai gani. To karanta ya gani. Wani mutum mai kuɗi ya zo wajen wani liman bayan an kammala sallah, ya ce da liman ɗin, "Yau kayi rafkannuwa." Liman ya ce bai yi rafkannuwa ba. Ya ce, "Ina ai malam, kayi rafkannuwa." Ya ce, "Dalilin da ya sa na ce kayi rafkannuwa shine saboda idan muka fara sallah da kai, a lokacin nake samu na yi lissafe lissafen kuɗina. Saboda haka yau kuma ka kammala sallah, ban kammala lissafi ba. Da haka wannan shine dalilin da yasa na gane akwai rafkannuwa, akwai na ƙasa a sallar nan taka. Saboda inda a ce ka yi sallah cikakkiya, to da ya kamata a ce na kammala lissafe-lissafe na kafin ya zamanto cewa ka yi sallama." Saboda haka mutanenmu haka suke daga fala. Wannan ya sa Abu Hanifa, akwai wani mutum da ya zo yake cewa da Abu Hanifa ya a abu yake gaya wa Abu Hanifa cewa abin nan kuɗinsa sun ɓata, ya rasa inda ya ajiye kuɗinsa. Sai Abu Hanifa ya ce mai kawai ya je ya tada sallah. Yana tada sallah kuma shedan ya tuna mai inda ya ajiye kuɗin. Saboda da yawa daga cikin mutane lokacin da suke yin sallah, a daidai wannan lokacin ne ya zamanto cewa suna tuna abubuwan da suka zamanto cewa sun aikata ko kuma wasu harkokinsu na duniya, duk a lokacin suke yi. Wannan yasa sau da yawa za ka samu cewa limami ya yi rafkannuwa a sallah, amma da ƙyar a cikin mutane a samu wanda zai iya tuna cewa ga rafkannuwar da aka yi. Inda liman ɗin zai manta, to da wahala kaga an yi sujada kabali ko kuma ba a ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallah saboda dalilai waɗanda suke masu yawa, wanda waɗannan dalilan da za mu tuna waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallah saboda su, su ne za su sa mu girmama sallar yadda ya kamata. Daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta sallah shine saboda a girmama Allah subhanahu wa ta'ala, a kimanta shi, ya zama babu wani wanda ya kai girman Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin dalilai da kuma hikimomi wanda suka sa duk lokacin da mutum zai tashi ko kuma zai Tafi zuwa wani aiki a sallah sai ya ce Allahu Akbar, saboda yana daga cikin hikimomin sallah shine a girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Babban manufar da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta sallah shine tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin suratul Taha: wa aqimis salata.
وأقم الصلاة طرفي.
Suratul Taha, ba Hud ba.
وأقم الصلاة لذكري.
Wa aqimis salata li dhikri, kuma ka tsayar da sallah saboda ambatona. A cikin suratul Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Saboda haka wannan shine babban manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallah, wato tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake faɗa a cikin littafinsa Taisiru Latifil Mannan, Taisiru Latifil Mannan fi Khulasatul Qur'an, yake cewa dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sallah aka shar'anta ta ba don wani abu ba illa saboda tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, shine saboda wannan zikirin shine zai zamanto cewa ya gyara ɗan adam. Wannan zikirin shine zai zamanto cewa ya tsayar da ɗan adam, ya zama da shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. In ba dun wannan zikirin ba, to da mutane da yawa sun zama daga cikin gafalallu. Yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta sallah shine sallah tana hana alfasha, tana kuma hana mummunan aiki. Duk lokacin da mutum yake yin sallah, to sallan nan za ta hana shi ya dinga aikata kaba'ira. Wannan yasa yana daga cikin alamomin tambayar da mutum zai sa a sallar shi, duk lokacin da ya zamanto ya ga wannan sallar ba ta hana shi katobara da kuma mugayen ayyuka waɗanda yake aikatawa. Akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wajen wani malami, ya ce yana so zai yi zina. Sai malamin yake ce masa babu matsala, zai ba shi dama ya yi zina, amma sharaɗin shine ya zo ya yi sallah ta kwana 40 a masallacinsa. Bayan ya yi sallah ta kwana 40, to zai ba shi damar da zai yi zina. Saboda haka mutumin ya ce babu matsala, ya zo ya yi sallah a jam'i na kwana 40. Bayan an yi kwana 40 ɗin, sai ya zo yake tambayar, sai malamin yake tambayar cewa to ya labarin wannan sharaɗin da suka yi na cewa zai yi zina bayan kwana 40? Sai mutumin ya ce ai gaba ɗaya zinar ma ta fita daga hayyacinsa. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, shine duk lokacin da mutum yake yin sallah kuma yake yin sallar nan yadda ya kamata, to Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto ya sanya masa ƙin aikata zunubai. Sallah daga cikin manufofinta, sallah tana tabbatar da imani, tana kuma kankara zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi: as-salawatul khams wa ramadanun ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Da sallah guda biyar tsakaninsu, sallah zuwa sallah da kuma Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankara abin da yake tsakaninsu, majtunibatil kaba'ir, matuƙar an nisanci manya-manyan zunubai. Duk lokacin da ya zamanto an nisanci manya-manyan zunubai, to wannan zai taimaka wajen ya zamanto cewa Allah ya kankare ƙananan zunubai. Sallah tana kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu. Allah yana cewa a cikin hadisul qudusi: bawa na bai kusance ni da wani abu ba fiye da abin da na wajabta masa. Saboda haka.
Idan kuma ya zamanto cewa ya yi nafilfili, to sai na ƙara son shi, sai na so shi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi na ƙudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaya kuke gani idan da a ce a ƙofar gidan ɗan uwanku akwai wata ƙorama wacce yake yin wanka sau biyar a rana, shin akwai wata dauɗa da za ta zamanto ta ragu a jikinsa? Suka ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to haka ma salloli guda biyar. Sallah daga cikin manufofinta shine tana nuna alamar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, idan zai je yaƙi to yawanci yakan je da daddare, saboda haka idan safiya ta yi ko kuma alfijir yake to in ya ji an kira sallah, to zai gane cewa tabbas waɗannan musulmai ne, don haka ba za a yaƙe su ba. Idan kuma bai ji kiran sallah ba, to yana nuna cewa waɗannan mutanen arana ne, don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya yaƙe su. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallar jam'i, wacce ita ma tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa ta yau da kullum. Wannan akwai manufofi da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar jam'i. Sallar jam'i, malamai sun yi saɓani akan wajabcinta. A wajen malaman Malikiya, sallar jam'i sunna ce mu'akkada, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatu aljama'a tafdulu salatil fazzi bi 27 daraja, ma'ana sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Suka ce wannan yake nunawa kenan ba dole ba ce, amma a zance mafi inganci sallar jam'i wajibi ce ga duk mutumin da yake da iko, saboda hadisai muhimmai guda biyu. Hadisi na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, wallahi na yi niyyar cewa in yi umarni wani ya jagoranci sallah, ni kuma na ɗauki ice na je na ƙona gidan duk wanda baya halartar sallar jam'i. Sannan akwai hadisin a'ama wanda ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da Annabi, ba ni da ɗan jagora wanda zai jagorance ni zuwa ga masallaci, shin ya halatta ne sallah a gida? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, eh, ya halatta ka yi sallah a gida. Bayan ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kirawo shi. Da aka kirawo sai ya ce, a tasma'un nida'a, shin kana jin kiran sallah? Sai ya ce eh. Sai ya ce, idan fa'ajib, in dai haka ne to ka amsa. Ina fatan mun gane. Da haka wannan sai yake nuna mana cewa kenan wajibi ne a je sallar jam'i. Wasu kuma malaman suna istidlali da wannan ayar da ta zo a cikin Suratul Baqara, inda Allah yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, kuma ku yi sallah tare da waɗanda suke yin sallah. Shine ma'anar warka'u a nan gurin. Saboda haka wannan ayar tunda ta zo da lafazin umarni, akwai malaman da suka yi istidlali da wannan ayar domin ya nuna cewa sallar jam'i ita ma wajibi ce. Akwai dalilai da yawa da kuma hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta sallar jam'i. Daga cikin dalilai da kuma hikimomi waɗanda suka sa aka shar'anta sallar jam'i shine domin a nuna wa waɗanda ba musulmai ba kyawun wannan addinin da kuma irin yadda wannan addinin yake da tsari. Akwai wani da yake cewa da wani malami, musulmai ba su da tsari. Saboda haka sai malamin ya ce masa ba haka ba ne, amma inda gaske yana so ya gane musulmai suna da tsari, to ya kalli Ka'aba, zai gane musulmai suna da tsari ko ba su da tsari. Saboda haka sai ya juyo mai Ka'aba, masallaci mai alfarma na Makka, inda da aka juyo Sudais yana cewa Allahu Akbar, kawai ya ga mutane wajen miliyan 2 a cikin minti 1 sun shiga sahu. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da za su nuna ƙarfin musulmai Da kuma girmansu da matsayinsu shine a lokacin da suke yin sallar jami'i. Yana daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sallar jam'i, saboda mutum zai fi samun nishaɗi. Yanzu idan za ka yi sallah kai kaɗai, za ka iya jin kasala, musamman sallar tarawihi da wasu daga cikin salloli. Amma duk lokacin da ka fito cikin jam'i, to sai ka ji ka samu ƙarfi, sai ka ji kuma ka samu annashuwa, sai ya zamanto cewa ka samu nishaɗi. A cikin sallar jam'i akwai ta'aliful qulub, ma'ana ana iya jawo hankulan wasu daga cikin mutane waɗanda zai zamanto cewa ba su ma yi niyyar yin sallar jam'in ba. Yanzu wani idan ya ga kawai an ajiye ruwa a waje, ana yin alwala, ana yin sallah, kawai iya wannan ma zai taimake shi wajen ya zamanto cewa ya tashi ya yi sallah, ko da kuwa ba a ce yi sallah ba. Don haka sallar jam'i daga cikin manufofinta, kamar yadda malamai suka faɗa, shine jahili yana koya daga malami. Kaga shi yasa kamar yadda ya zo a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Malik bin al-Huwairith da shi da mutanensa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi kwas na sallah da kuma al'amuran addini na wani lokaci. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga alaman mun fara buƙatar matanmu, sai ya ce, "Ku tafi ku koma gidajenku, fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin ahadukum wal ya ummakum akbarkum." Idan lokacin sallah ya zo, to ɗaya daga cikin ku ya kira sallah, wal ya ummakum akbarkum, babban ku kuma ya wuce ya muku a sallah, ya zama liman. Saboda haka daga cikin manufofi shine in mutum jahili ne, in yana zuwa masallaci ana sallah da shi, to hakan zai sa ya koyi sallah. Sannan daga cikin manufofi shine akwai daidaita tsakanin musulmi, wanda da mai kuɗi da talaka da mutumin da yake sakarai da wanda yake mai hankali, duk za su haɗa a masallaci ɗaya su sallah, wanda kuma wannan zai taimaka wajen su samu haɗin kai, wanda haɗin kan zai taimaka wajen su samu yadda za su iya tinkara abokan gabansu. Shi yasa aka yi umarni da daidaita sahu idan an zo yin sallah: la tusawwunna baina sufufikum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Ko dai ku daidaita sahu, ko kuma Allah subhanahu wataala ya saba tsakanin zukatanku. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya shar'anta a yin sallar jam'i saboda ya zamanto cewa an samu soyayya tsakanin musulmai. Saboda yanzu misali, duk mutumin da kuka saba haɗuwa da shi a sallar la'asar ko sallar magarba ko sallar isha, idan ka ga yayi kwana ɗaya, biyu, uku bai zo ba, dole za ka tambaya, ina wane yake, me ya samu wane, menene ya faru? Duk wannan yana daga cikin fa'idojin sallar jam'i da kuma mahimmancinta, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto cewa ya shar'anta ta ne domin ya turbaɗa hancin shedan, wanda shedan yana baƙin ciki saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musulmai suna da haɗin kai. Sallah, kamar yadda muka sani, tana daga cikin rukunai guda biyar waɗanda aka gina musulunci a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Abdullahi dan Umar: buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sai kuma ya ce wa iqamis sala. Da an yi ijma'i cewa sallah ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, wanda musulunci ba zai iya tsayawa ba in babu ita. Malamai sun yi saɓani game da cewa in mutum ya bar sallah, shin ya zama cikakken kafiri ko kuma ƙaramin kafiri ya zama? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi: bainar rajuli wa bainar kufri wa shirki tarkus sala. Tsakanin mutum da tsakanin kafirci da shirka shine barin sallah. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, faman tarakaha faqad kafar. Abin da yake tsakaninmu da kafirai shine sallah, duk wanda ya batta ya kafirci. A wajen Malikiya, Da Shafi'iyya da Hanafiya, idan mutum ya zamanto cewa ya daina yin sallah, to ya yi ƙaramin kafirci, ya yi kufurin duna kufur. Saboda kamar yadda ya zo, yustatabu talatan, za a nemi ya tuba tsawon kwana 3. Idan bai tuba ba, yuqtalu haddan, za a kashe shi a matsayin ya yi mutuwa ta wanda aka yi masa haddi, amma ba kafiri ba ne. Don haka za a ci gadon shi da sauran abubuwa waɗanda ake yi wa musulmai. Wannan shine mazhabar waɗannan malaman guda uku. Amma a mazhabar Imam Ahmad, in mutum baya yin sallah to kafiri ne original, cikakken kafiri ne. Saboda sun ce wannan a hadisan suna magana akan kafirci ne cikakke kuma kafirci na hakika. Don haka zai zamanto ya kafirce, kuma in an tashi za a kashe shi ne a matsayin shi na kafiri. Saboda sun kafa hujja da waɗancan hadisan da kuma abin da aka rawaito daga Shaqiqu bin Salama, yana cewa kana ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an tarkuhu kufrun illa salam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu wanda suke ganin sa a matsayin kafirci in ban da sallah, in ban da barin sallah. Ba abin da suke ganin barinsa kafirci ne in ban da barin sallah. Don haka sallah abu ne wanda yake mai girma, kuma duk mutumin da yake yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa haske, zai kuma sanya masa annashuwa da kuma jin daɗi a cikin rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da wani abu ya dame shi yana tashi zuwa sallah, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, yakan ce kuma: "Ya Bilal, aqimis salata arihina biha." Ya kai Bilal, ka tsayar da sallah ka hutashe da mu da ita. Sannan kuma Allah madaukakin sarki a suratul Baqara yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu."
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ya ku waɗanda kuka imani, ku tsayar da sallah. Ya ku waɗanda kuka imani, ku dinga neman taimako da sallah. Amma ina kama ba karanta ayat daidai ba. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وإن
Inna Allaha ma'as sabirin.
إن الله مع الصابرين.
Ya ku waɗanda kuka imani, ku dinga neman taimako da sallah. Wa innaha lakabiratu wa in ni ma ka ja ni. Ya ku waɗanda kuka imani, ku dinga neman taimako da sallah da kuma ista'inu bis sabri was sala, ku dinga neman taimako da haƙuri da sallah. Allah yana tare da masu haƙuri. A insha Allah ta'ala, a darasin da zai zo nan gaba za mu ci gaba da fassarar wa mimma razaqnahum yunfiqun, insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwar mu kamar yadda yake so. Za mu amsa abin da ya sawwaka na daga tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai kwamitin masallaci sun faɗi cewa jiya sakamakon neman taimako da aka yi na kwamitin marayu an samu ₦7,330 da kuma atamfofi turmi biyu. Da haka a yau ma ɗan uwa ko a take, da haka sai a taimaka a ƙara ba da. Sai wani ba Allah ya rubuta tambayoyi guda biyu ke cewa, malam, ana yin basmala tsakanin bayan gama karanta suratul Fatiha a cikin sallah kada za a karanta sura? Kamar a bisa karatun da kai a aka gama karanta Fatiha za a karanta sura sai an yi.
Shine abin da ya fi mutum ya yi bismillah a zuciyar shi in dai farkon sura zai fara.
Sai tambaya ta biyu ke cewa kuma ita suratul Fatiha dole ne mutum, ka faɗi cewa dole ne mutum ya karanta ta a cikin sallah. To idan sallar a bayyane ce zai karanta yana a lokacin da yake bin liman, ko kuwa a lokacin da yake a asirce kawai zai karanta?
An yi saɓani akan haka, amma a mazhaban Malikiya ana karanta Fatiha ne idan liman yana karatu a asirci.
Sai wani yake cewa bala ya kamata a ɗan jawo hankali ko kuma ka ɗan yi mashi bayani hadisin da Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa an umarce da in yi sujjada bisa kasusuwa guda bakwai.
Ya zo a hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi, an umarce ni na yi sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a rukubatai, ma'ana gwiwoyi biyu, sai kuma ya dai hannaye biyu, sai atraful qadamai shida kenan, sai kuma ya nuna goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya. Wannan a zahiri yake, ma'anarsa shine ka yi ƙoƙari dukkansu ya zamanto ka tabbatar sun taɓa ƙasa lokacin da kake sujjada. Shine ma'anar an umarce ni na yi sujjada akan waɗannan gaɓoɓin guda bakwai. Na'am.
To me zai samu sallar mutum ma da idan ya kasance ɗaya daga cikin kasusuwa bakwai bai taɓa ƙasa ba a cikin?
Wallahi za ta zama tana da naƙasu, amma dai goshi da hanci kamar yadda wasu malaman suka faɗa a matsayin gaba ɗaya take, tunda shi ma Annabi sallallahu ya nuna gaba ɗaya ne. In ban manta ba, a mazhaban Malikiya in dai ka sa goshi ko da hanci bai taɓa ƙasa ba, ba matsala. So haka yake a wajen wasu malaman. Allahu a'lam.
Sai wani ya umarce ni ya tambaye da Allah wa ɗan yi bayanin ka kasancewar a nan masallaci ba ko ne da sauransu, ka ba da ɗan wani abu da bayanin ka da sauransu. Malamin da muke gani sunan shi da Jamilu Yusuf Garewa. Allah yana cikin matasa malamai wanda malamai a ƙasar nan da muke fama da su, da muke tare su ɗalibi wasu matsalolin da suka shafi usul, wanda suka shafi maqasid shari'a, za ka ga shi suke mai da ma abin da ya shafi irin wannan sarakuna da sauransu da galibi shi suke tuntuɓa. Malam ya fara karatu a Kano, inda ya yi diploma kafin ya tafi jami'ar Islamiyya Madina, inda ya yi digirin shi na farko da na biyu da na uku. Na uku ne inda ya yi ɗaukar ɓangaren maƙasidin shari'a. Kusan littafin da ke gaban shi wala ma thesis ɗin shi ne da ya yi. Wannan kenan kaɗan da nake iya tuna da abin da shafi malam cikin shekara 13 Allah ya taimake shi ya yi wannan karatu a jami'ar Islamiyya Madina. Kuma bayan dawowar shi ya rungumi wannan harkar ta karantarwa. Babban abin da ya ba shi sha'awa shi ne irin mutane su zanna a karanta littafi, domin irin haka shi ke sanyawa a haifar da malamai, a haifar da masu wanda su ma za su sake karantar da wasu. Na haka malam ne maka fatan alheri. Kuma na Jamil malami ne a sashen shari'a da musulunci a jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, sannan yana visiting lecturer a nan Alƙalam University. Wannan abin da ya tunawa kenan. Malam kuma ya gabatar ya sauke littattafai da yawa ga ɗalibai a musamman a Sokoto, a sauke kamar littattafai guda 5 zuwa 6 da ɗalibai a Sokoto. Kuma na Katsina ya taɓa zuwa a Disamba 2 ga wata ya sauke mana wani littafi ɗaya da sauran wurare da yawa. Malam abin da ya ba shi sha'awa ke da irin mutane a taro a zanna a karanta littafi. Za a ga sanda ya zo nan Katsina cikin awa 6 aka sauke littafi ɗaya. Wannan kaga kamar karatun da mutum yana iya ɓata shekara ɗaya ne. Kana in an ce kai kaɗai za ka je wani malami ka yi shi, kana iya yin shekara ɗaya baka gama ba. Amma muka taru mu kamar 100 da wani abu haka, cikin awa 6 aka sauke littafi ɗaya. Shi wanda ya zo in Allah ya yarda, shi ma yana da wani kaso na wannan ilimin da yake cikin wannan littafi. Abin da ke iya tunawa kenan. Da fatan Allah ya samu dace, Allah shi ƙara maimaita yawan irin wannan haɗuwa da mu da malam. Ubangiji ya mu albarka da sanar da mu ilimi mai amfani. Assalamu alaikum.
Allah ya ba mu sa'a. Akwai mai tambaya ɗaya ko biyu? Na san zai iya yiwa wasu sun so su ɗan ji a tarihin rayuwa ta a taƙaice da kuma ɓangaren karatu a taƙaice. To, a taƙaice dai ni an haife ni 1981, mutumin Zarewa ne wacce take a Kano a Najeriya. Kuma na fara karatuna ne a Zare wande 1987 na shiga primary. Haka dai na kuma yi secondary school a wata makaranta wacce take College of Quranic Studies, ita ma a Kano take. Na gama 1997. A 1998 kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara na fara diploma a ɓangaren languages a makarantar da ake ce mata yanzu Aminu College Islamic Legal Studies. Na kammala shekara ta 2000. A shekara kuma ta 2002 ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara na samu admission a Jami'ar Musulunci ta Madina, inda na kammala digiri na na farko a shekarar 2006. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya kaddara na fara na yi postgraduate diploma a kan ilimin alƙalanci daga shekarar 2006 zuwa shekara ta 2007. A shekara ta 2007 ne kuma Allah ya kaddara na fara masters, inda na kammala a shekara ta 2009. Na kuma fara PhD shekara ta 2010, na kammala shekara ta 2015. Wannan dai shine abin da yake a taƙaice. Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan take cewa, malam, ni ce na ciyar shekara 2 da asuba, sai yanzu na ciyar shekara ta uku kenan, sai ake ce mini da na asuba da na buɗe baki zan ciyar. To malam, me matsayin ciyarwar? Shin yana kan rashin sani ko malam, ina neman ƙarin bayani. To ban san dalilin da ya sa kika ciyar ba. Wannan shine abin da yake akwai. Ala kulli hal, abin da na sani shine ana ciyarwa ne a gurare guda biyu ko kuma gurare guda uku. Guri na farko da ake ciyarwa shine mutumin da yake tsoho, ya tsufa, ba zai iya azumi ba, ya halatta a gare shi ya ciyar, kamar yadda wasu malaman suka fassara wannan ayar take cikin Suratul Baqara: wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wuri na biyu inda ake ciyarwa shine in mutum yana rashin lafiya wacce ba a fatan ya warke, to shi ma ya halatta a gare shi ya ciyar. Mutumin da yake rashin lafiya, yana da ulcer ko yana da wani ciwo na koda wanda ba a fatan ya warke ta yadda zai iya rama azumi, to nan ma ya halatta ya ciyar. Na biyu ko kuma na uku shine wacce take shayarwa ko kuma take da ciki. Shi ma a mazhabin wasu malaman ya halatta ta ciyar. In dai wannan ciyarwa kike magana, to yana halatta ki ba da abinci guda ɗaya wanda mutum zai koshi. In dai kika ba da abinci da asuba ko kika ba da abinci da daddare.